نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Talata wanda ya zo 21 ga wajen Jumadal Ula, hijira 1442, 5 ga watan 1, 2021. Mun haɗu a wannan cibiya ko wannan katafaren masallaci mai suna Masjidu Abi Hurairata radiyallahu an, a cikin cibiyar daular musulunci, wato Sokoto, garin Shehu, a cikin wannan jiha ta Sokoto, tare da hamshakan gaggagaggan malamai wanda muke tare da su. Da farko dai a dama na akwai Dr. Tajuddin, shine shugaban Auliya'ullah, shine shugaban malamai da limamai na garin Abuja. Allah ya ƙara lafiya da imani da tabbatuwa kan sunna. Sannan akwai Sheikh Malam Haruna Al-Mustafa, wancan mai hula irin tawa. Shi Alaramma gangaren ne, ana cewa gangaren kafi gwani wane gwani ciki falshaku. Kwanan nan ya turo min alƙur'anin da ya rubuta da ka, banda kuma sauran karatuttuka, watakila yana ma digirinsa ko na biyu ko na uku ne a ƙasar Nijar. Kuma ƙanin mahaifiyata ne, babansu ɗaya da mahaifiyata. Ga shi amini. Sannan kuma a nan da a haguna ga Farfesa, Furofesa babanmu. Kaga mu duk da yake gemu mu har wannan malamin ɗan firit. Wata a Kano ta ce min, Allah sarki, wanda ya faru ga Dr. Mansur ne na ganin da nan ya koma mai farin gemu? Na ce dama fenti yake yi. To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a wannan birni, a wannan gari, a wannan lokaci, a wannan masallaci, domin taya shi Dr. Profesa a yanzu Mansur kaiwa matsayin Profesa, wanda shine gayan karatu na zamani a ce ka kai Farfesa. Har ana cewa Profesa uban 'yan boko ko Farfesa uban karatu. To muna fata Allah ya albarka a cikin wannan matsayi, Allah kuma ya sa ƙara ingizo ne da samun dama ya ci gaba da aikin da yake yi na yada addinin musulunci da yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya ƙara masa lafiya da imani da jajircewa da aiki domin kare addinin musulunci da yada shi. To ga mu mun zo garin Shehu. To da abin da na so in wa ita wannan muhadara tamu ko tsaraba tamu take shine sulken matasa. Wa ya san sulke?
Sulke. Me sulke? Na? Ka ce da Hausa ne, bai san sulke ba ba Allah. Wai a dan Sokoto ne wala. Kai me sulke ka ce? Wani abu ake riƙe haka ko? Na'am. Salka. Salka ba Allah, sulke. Na'am. Ya faɗi. Sulke. Ya faɗi. Sulke. Ya faɗi. Sulke. Abin da kai. A ya faɗa, ai ya ba ku gari. Ya ce wai riga ce ake sawa ta yaƙi. Wannan riga da ake yin ta da zobe-zobe na ƙarfe ake sa ta domin kariya. To wanda za su fita yaƙi sukan sa abu uku. Akwai kwalkwali wanda kamar hular kwano ce ake sawa saboda kare fasa kai da rotse. Sannan akwai kuma shi sulke wanda ake sa domin kare kai daga suka na mashi da harbi na kibiya da sara na gatari ko na adda ko na takobi ko na matsifata da sauransu. Sannan akwai kuma garkuwa wanda ake riƙewa a hannu. Waɗannan abubuwa guda uku duka kariya ne ga lafiyar mutum. To sai muke ga sunna za ta zama ita ce sulke na wato matashi. Sunna ita ce garkuwa ta matashi. Sunna ita ce kwalkwali na matashi. Da haka sai ya zamo takin muhadar mu shine sulken matasa. A wannan zamani da fitintunu suka yi yawa, rigingimu suka yi yawa, matsaloli suka yi yawa, da mai mutum zai yi sulke, da mai mutum zai yi garkuwa, da mai mutum zai yi kwalkwali, ta yadda waɗannan abubuwa guda uku za su zama suna tare da mutum a kowane lokaci. Muna fata kuma Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu, ya kuma ba mu kariya daga dukkan abin ƙi, ya kuma sa rayuwarmu ta zamo mai amfani duniya da lahira. To abinda ya kamata a riƙe a matsayin garkuwa, a matsayin sulke, a matsayin kwalkwali shine bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan. Ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi. Ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi aqidatihi wa ibadatihi wa akhlaqihi wa mu'amalatihi. Waɗannan su ne abin da zai kare mutum daga fadawa halaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa in na tafi zan ban muku abin da in kun riƙe shi ba za ku ɓata ba a bayana, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya riƙe waɗannan ba zai halaka ba, ba zai taɓe ba. Da haka mai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi da a riƙe kitabu da sunna? Alkitab shine Alƙur'ani, sunna kuma shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da waje. Malamai suka ce shi wannan littafi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi don manufofi guda bakwai. Manufofin saukar da wannan littafi manufofi ne guda nawa? Guda bakwai. Sannan kuma mutane za su amfana da wannan littafi ta fuskoki guda tara. Manufar saukar da Alkur'ani guda bakwai ce. Wannan bincike ne na malamai. Na ɗaya, Allah ya saukar da wannan littafi domin ya yi magana da mu. Da haka mai risala ya ce wa annal qur'ana kalamullah, ƙur'ani maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ƙur'ani maganar Allah ne. Alƙur'anu kalamullah almunazzal Ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi lafazihi wa ma'anahu al-manqul ilaina tawaturan al-maktub fil masahib min awwal surati al-Fatiha ila akhiri surati an-Nas. Wannan Alqur'ani mai aya 6,036 mai sura 114, Allah ya saukar da shi ne domin ya magana da mu. Yana tattare da abubuwa guda biyu, akhbarun wa ahkam. In dai kana karanta Qur'ani, ko kana karanta khabarun ko kuma hukumun, ko labari ko hukunci. Ko labarin nan kashi biyu ne, ko labari akan Allah ko kuma labari akan halittun Allah. Sannan hukuncin Allah ta'ala biyu ne, ko hukumin shar'i ko hukumin kauni. Wannan shine abin da Qur'ani ya kunsa. Da haka akhbaruhu sidiq wa ahkamuhu adl. Dukkan hukunce-hukuncen Qur'ani adalci ne, dukkan labaran Qur'ani gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adl fil ahkam. Sannan na biyu, Allah ya saukar da wannan littafi ne domin mu karanta shi, karatunsa ibada ne. Idan mutum yana karanta Qur'ani, ibada yake yi. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Alqur'ani domin Qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Da haka manufar saukar da Qur'ani shine a karanta shi. A cikin karatunsa akwai daraja. Almahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'u al Qur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Sannan abu na uku, bayan an iya karatunsa da ƙa'idodin karanta shi da dokokin karanta shi da siffofin yadda za a karanta shi, shi kaɗai ne littafi a duniya wanda ba za ka siyo shi a kasuwa kawai ka kama karatu ba. Da rubutunsa da karatunsa duka mutawatiri ne. Dole sai bayan ka samo Alkur'ani, sai kuma ka zauna an koya maka yadda ake karanta shi. So da haka koyansa talakki ne, sai ka koya daga bakunan wanda suka iya karatun Ƙur'ani sun koya maka. Sannan na uku, bayan an yi imani da Ƙur'ani maganar Allah ne, sannan na biyu an iya karatunsa, na uku kuma sai a san abin da ya ƙunsa, a san fassararsa. Fassarar Ƙur'ani, malamai suka ce ana saninta ta hanyoyi guda shida: Ƙur'ani bil Ƙur'an, Ƙur'ani bis sunna, Ƙur'ani bi aqwalis sahaba, Ƙur'ani bi aqwalit tabi'in, Ƙur'ani bil lugha arabiyya, Ƙur'an bil ra'ayi wal ijtihad. Shine Ibnu Kasir ya kawo guda huɗu daga ciki a cikin muqaddiman tafsirinsa. So duk wanda zai maka fassara ba zai fita daga ɗayan guda shidan nan ba. Ko dai ya fassara maka aya da aya, ya ce wannan ayar tana fassara wannan ayar, kamar da Allah ta'ala ya ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kaga Qur'ani yana fassara Qur'ani, ko Qur'ani yana fito da ma'anar Qur'ani. Sannan na biyu shine tafsirin Qur'ani da amfani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai annabi ya fassara kai tsaye, ko kuma wani daga cikin malamai tun daga sahabbai ya ɗauko wata aya ya fassara ta da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sai Abu Hurairah ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana son mutum sai ya kirawo Jibrilu, ya ce Jibrilu, ina son wane, ka so shi, kuma ka sanar a sama a so shi, kuma ka sanar a ƙasa a so shi. Idan Allah yana ƙin mutum sai ya gaya Jibril, Jibril, ina ƙin wane, ka ƙi shi, kai shela a sama a ƙi shi, kuma ka saukar a ƙasa ma a ƙi shi. Haka sai ya fassara wancan hadisin da waccan ayar. Sannan akwai fassarar sahabbai, musamman waɗanda suka ƙware, suka goge, suka yi fice, suka yi suna.
A wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma a yi amfani da ijtihadinsu da gogewarsu da ƙwarewarsu. Na farko, su ne ƙur'ani ya sauka akan idansu. Na biyu, da yarensu. Na uku, suna da lafiyayye aƙida, sannan kuma suna da kyakkyawar fahimta. Sun haɗa waɗannan abubuwa da yasa za a iya karɓar tafsirinsu, musamman wanda suka yi ijima'i ko wanda suka yi saɓani, ba za a fita daga saɓaninsu ba. In sun yi ijima'i, ba za a saɓawa wato ijima'insu ba. Ma'ana sun yi ƙauli biyu, ba za a ƙirƙiri na uku ba. Haka in sun yi ijima'i ko ba za a saɓa ijima'insu ba. Sannan akwai tabi'ai. Su ma tabi'ai akwai waɗanda suka yi karatun Ƙur'ani a wajen sahabbai tare da fassara da sanin ma'ana, kuma suka goge suka ƙware. Wannan ƙwarewa tasu ta ba su dama aka rubuta sunayensu a cikin ƙwararrun da suka yi karatu a wajen ƙwararrun da suka ƙware a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fassarar Ƙur'ani da fassararsa. Gogaggu ne malamai masana Ƙur'ani, ta hannunsu ake karɓo tafsirai na Alƙur'ani. Sannan akwai tafsiri kuma wanda ake yin sa ta hanyar ƙwarewa cikin harshe. Ka ƙware cikin harshen Larabci, ka yi amfani da kalmomin da ka ƙware waɗanda ka shina, musamman irin abubuwan da malamai suke cewa lalle mai ƙoƙari mu haddace, irin su shu'ara'ul jahiliya da sauran abubuwan da aka ruwaito a cikin adab kafin zuwan musulunci, don shine hujja. Duk wani wanda ya wata waƙa bayan zuwan musulunci ko ya ƙirƙiri wani littafi kamar su Muqamatul Hariri, ba za su zama hujja wajen tafsirin Alƙur'ani ba, tunda sai bayan Ƙur'anin ya sauka aka samar da su. Su ko waɗancan ba su ma san za a saukar da Alƙur'ani ba, da aka sun nuna gwaninta da gogewa da sanin harshen da sarrafa shi cikin waƙe da zube. To waƙoƙinsu za su iya zama hujja wajen tafsirin Alƙur'ani, tunda a zamanin jahiliya aka yi su. Amma duk wanda ya faɗo bayan zuwan musulunci, wannan ba a yin hujja da shi, ko a nahau ba a hujja da shi, a sarfu ba a hujja da shi, a nahau ba a hujja da shi, a tafsirin luga na Alƙur'ani, sai a balaga kaɗai. A balaga ne kaɗai aka yadda, tunda shi wannan fasaha ce, za ka iya kafa hujja da kowa, su Mutanabbi, su da irin Ibnu Jinni da sauran waɗannan, duk za ka iya kafa hujja da su. Amma in za ka kawo hujja ta kare wata kalma a ilimin nahawu ko a ilimin sarf ko a ilimin adab, to dole in dai hujja za ka kawo ka kare wani aya ko hadisi, sai dai ka yi amfani da harshen kafin sauka Alkur'ani. Wannan shine hujja a wajen malamai. So kaga ashe kwarewa cikin yaren zai ba mutum dama, tunda Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin. An saukar da wannan ne da harshen Larabci bayyananne, sananne, wanda Laraba suke magana da shi. To wannan yana cikin hanyar fahimta Alkur'ani. Sannan akwai tafsirin Qur'ani bin ra'ayi wal ijtihad. To a nan ne ake samun matsala. Bin ra'ayi akwai ar-ra'ayul mahmud, akwai ar-ra'ayul mazmum. Akwai ra'ayi da aka ce ana fassara Qur'ani da ra'ayi, ka ce a gani na ko a fahimta ta ko a nawa ra'ayin. To a nan ake shegantaka. Wani ya tashi bugo ra'ayinsa, sai ya bugo ra'ayin daga matushe guda uku: aljahalu wa zulmu wal hawa. Wani kuma sai bugo ra'ayinsa daga al'ilmu wal adalu wat taqwa. Zai magana da ilimi, zai magana da adalci, kuma zai magana da tsoron Allah. Shi ko wancan zai magana da zalunci da jahilci da son zuciya. To shi yasa aka ga wani tafsiri mujalladi ɗaya a ce tafsiri ne, kaga mujalladi 10 tafsiri, kaga mujalladi 50 tafsiri, kaga mujalladi 100 tafsiri, kaga mujalladi 200 tafsiri, kaga mujalladi 300 tafsiri, duk kuma sunansu tafsiri. Wani ya fassara Qur'ani da mujalladi 300, wani ya fassara shi da mujalladi 100, wani 200, wani 50, wani ma ɗaya. Wani ma da aka ƙirga tafsirin nasa, aka ƙirga kalmomin Alkur'ani, sai aka kusan sun zama kai ɗaya, kamar yadda Abdulkarim Khudair ya faɗa game da tafsirin Jalalain, ya ce yawan hurufan da aka fassara da su da yawan kalmomin Alkur'anin kusan ba su da bambanci da yawa. To kaga kenan dole tun da tafsiri ana yin mai yawa, ana yin kaɗan, kaga wani zai zuba san ransa, wani zai zuba san zuciyarsa, wani kuma zai riwaya. Sannan aka ce kuma a nan ɗin akwai a tafsiri bin naƙali, akwai a tafsiri bil aƙali, an naƙal wal aqal. Wani hankalinsa kawai molanka kawai zai duba, sai ya kalli aya, sai ya saka san ransa a ciki.
Yanzu misali ka ɗauko tafsirin Kashaf na Zamakhshari da ya zo wajen jaza'an bima kanu ya amalun. A nan gurin ya yi maganganu waɗanda za ka iya cewa na rashin mutunci, domin ya ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce babu wanda zai shiga aljanna sakamakon aikinsa sai da rahamar Allah. To da ya kawo wannan jaza'an bima kanu ya'malun, sai ce wannan aya tana rushe duk wani hadisi, ka duk wata magana ma da aka yi akan cewa wai rahama Allah za ta taimaka maka wajen shiga aljanna, kan ma ka gamsu da wannan magana. Kaga kenan zaka karanta Kashaf dan me? Dan luga, amma ba dan aqida ba. Aqidarsa ba ta da kyau, amma malamai sun ce mu karanta shi, akwai luga a ciki. Ƙwararre ne a luga, amma kuma bauɗaɗɗe ne a aƙida. Ya saka aƙidar mu'tazilawa a ciki. To kaga wannan tafsiri ne, amma kuma ga illarsa. To sai malamai suka ce to wannan shine ake samun ar-ra'ayul mahmud mabaniyun alal ilmi wal adli wat taqwa, ar-ra'ayul mazmum mabaniyun alal jahali wal zulmi wal hawa. To sai abu na huɗu, bayan mutum ya san ƙur'ani maganar Allah ne, kuma ya iya karatunsa, ya san fassararsa da ma'anarsa. To a fassara ɗin na akwai wani abu da muke kira tarjama. Tarjama tana da hatsari. Hatsarin tarjama shine idan baka ƙware a yaren guda biyu ba, kalmomin guda biyu baka ƙware ba, za ka iya bawa wata kalma ta Alƙur'ani wata ma'ana da ba haka ƙur'anin kuma yake nufi ba. Shi sa aka ce komai ingancin tarjama da kyanta ba za ta iya wakilta Alƙur'ani ba. Komai iya tarjamarka ba za ka ce wannan tarjama ita ce ƙur'ani ba. Misali, idan aka ce wa sallallahu, ya muke fassara shi a Hausa? Na'am? Allah kai tsira. To me ma'anin tsira da Hausa? In aka ce a tsirar da kai, me ake nufi? Kana cikin wani yanayi ko? In aka ce wane ya tsira, ana tsira ne daga abin da ake gudu. To sai wani malamin ya ce akwai kuskure a fassara salati da tsira, domin duk cikin ma'anonin salati yana ɗaukar ma'anan ko sana ko athana. Haka Abu Aliya ya fassara, Imam Bukhari ya kawo athana. Athana kuma yana nufin ɗaukaka. Kenan kalmar da ya kamata mu fassara salati da ita shine ɗaukaka. Allah ya ƙara ɗaukaka. Tsira kuwa irin mu muke neman tsira. Wanda yake cikin matsala, yake cikin hatsari, yake cikin matsala, shi yake buƙatar tsira. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ta hanyar sa Allah yake tsiratar da mutane. Bai kamata abin da Allah ya wa annabi wanda ya fi komai daraja da aka yi masa ba, fassararsa ta koma tsira. Da haka suka ce wajen tarjama yanzu a taƙawa ya muke fassara ta? Tsoro, ba so kenan. Mun taƙaita kalmar taƙawa a tsoro. Shi yasa kullum abin da muke gaya mutane, ku ji tsoro, ku ji tsoro, ku ji tsoro. To me tsoro? In kana tsoro, wanda ake tsoro kusa da shi ake zuwa ko gudunsa ake? Na'am? To gudunsa za to ai shi Allah ba a gudunsa. La manja minka illa ilaika, la malja wa la malja minka illa ilaika. Da haka suka ce harshen namu ne ya zama tsukakke. Tabbas tsoron Allah yana cikin ma'anan taƙawa, amma za ka ga Ibnul Qayyim ya ce kalmar taƙawa tana ɗaukan abubuwa guda uku. Ya ce na farko, duk abin da zai kare ka gabarin ka aikata haramun ana kiransa taƙawa. Sannan na biyu, duk abin da zai kare ka gabarin aikata makaruhi shi ma ana kiransa taƙawa. Na uku, duk abin da zai kare ka gabarin ɓata lokacinka akan abin da bai da amfani shi ma ana kiransa taƙawa. Da haka sai zama akwai taƙawa mai kariya daga haramun, akwai taƙawa mai kariya daga makaruhi, akwai taƙawa mai kariya daga aikin banza da zaman banza. Sannan ya ce abu biyar shi ake sakawa a cikin takawa. To babu wata kalma ce a Hausa guda ɗaya da za ta iya tattare su. Shine fi'ilul awamir, wajtinabun nawahi, wa shukr ala ni'ima, wa sabr ala musiba, wa nadamu ba'da zam.
wal istighfar. Abu biyar: yi na yi, bari na bari, a baka ka gode, a hana ka kai haƙuri, kai zunubi ka tuba. Waɗannan abubuwan biyar su suke shiga cikin kalmar takawa. Amma ba mu da isasshiyar kalma wadatacciya da za ta iya fassaro kalmar takawa. Da muka zo muna bincike akan tarjama, mun yi amfani da wasu kalmomi guda 1000 waɗanda Bahaushe ya fassara su yadda suke da Larabci, saboda ba shi da isasshiyar kalmar da zai fassara su. In ka ɗauki abubuwan lahira, mun ɗauke su a jere. Aljanna, kaga ba da ita a Hausa, ce aljanna. Siraɗi, sikeli, mizani, lahira, kabari, duniya, lahira, barzahu, barzahu. Amma da ya zo kan wuta, ita kaɗai ya fassara, sai ce wuta. Yasa alfazi na shari'a a Hausa ba su da matsala. Mala'ika, aljani, Allah. To kuma duk abin da ka gani ya zo farkonsa da al, to duk asalinsa Larabci ne. Da aka allo, allahu, almajiri, almuhajiri, alƙalam, alƙalami, albasalu, albasa, aljifu, aljuf, almakas, almakas, almakashi, aljub, aljubba, alkyabba. Duk masu al ɗin nan. Allura ko al'ibra, al'ajali, ajali, al'ajali, lawali, awwalu, sani, salisu, har zuwa ƙarshe. To waɗannan mallam, mu'allim ko maddibo, mu'addib, duk kusan kalmomin Larabci sai dinga barinsu a yadda suke. So sai zama waɗanda ya fassara kaɗan ne, saboda da Musulunci ya zo shi bai da wahala, yana da saurin karɓar yare. Da Turanci ya zo, duk abin da ka ga an canza shi, an sa masa ja, an masa wasali ƙasa a ƙarshe, mafi yawa daga Turanci aka ciro shi. Misali, fensir sai ce fensiri, bench sai ce benci. Kawai kisira zai ta ƙara sawa, ya karɓe shi, ya zama nasa. To haka nan, wato in ka zo tarjaman wasu abubuwan, sai ka ga sai dai ka basu yadda suke, ka fassara su yadda suke. Wasu kuma sai a ba su ma'ana. To wajen waɗanda ake ba ma'anan, a nan ne zaka ga ana samun ja'in ja tsakanin masana. So tarjama tana da hatsari idan mutum bai kware a yare guda biyu ba. Kuma tarjama ita ce matakin farko zuwa ga tafsiri. To sai abu na biyar, Ƙur'ani maganar Allah ne, ka iya karatunsa, ka san fassararsa. Sai kuma na huɗu, aiki da shi. Wannan Alƙur'ani Allah bai saukar da shi don ya zama daban mu daban ba, so yake mu saka shi a rayuwa. Ya ce abu iyaye a ga muna bin su, ya ce a sada zumunta a ga muna yi, ya ce ka ai zina a ga ba ma zina, ya ce ka ai sata ya zama ba ma sata, ya ce a sada zumunta mu sada zumunta, ya ce a zauna lafiya mu zauna lafiya. A dinga ganin siffofin da Alƙur'ani yake kira muna yin aiki da su, kuma siffofin muna ɗabbaƙa su. Waɗanda duk Allah ya ce yana so, ya faɗi wasu gurare guda 8 da ya ce yana son wasu, ya faɗi wasu ayyuka guda 14 da ya ce baya so. To waɗannan abubuwan da Allah yake so da wanda baya so, ya zama cewa mun yi ƙoƙari mun siffatu da waɗanda Allah yake so, mun nisanci waɗanda Allah ta'ala baya so. Sannan na biyar, Alƙur'ani kamar da na faɗa labarai ne da hukunce-hukunce. To mu karɓi labaran, mu gasgata shi, mu yadda da su. Hukunce-hukuncen kuma mu karɓe su a matsayin adalci ne. Kada a kawo magana Ƙur'ani Allah ya ce a yi kaza, wannan abin na Allah shine adalci. Idan Allah ya ba da labari, wannan labarin na Allah shine gaskiya. Wannan aƙida ce ta musulmi ya zama ya gasgata, domin imanin ma kenan ai. In an ce imani shine karɓar labaran Allah da yadda da su, da karɓar hukunce-hukuncen Allah da aiki da su, shikenan. To sannan na shida, wannan Alƙur'anin wiƙaya ne, tsari ne. Shi yasa za mu ga mafi yawan azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koya mana, zaka ga suna ƙunshe da ayoyi ko da surorin Alƙur'ani.
Yanzu misali mu ɗauki azkarus saba, a ciki akwai karanta qul huwallahu uku da falaki uku da nasu uku da ayatul kursi. Mu ɗauki azkar na bayan salloli biyar, kowanne akwai qul huwallahu da falaki da nasu da ayatul kursi. In ka zo kwanciya bacci akwai karatun qul huwallahu da falaki da nasu da ayatul kursi da amanar rasulu, hamma da wasu musabbihat wanda ya zo a wani hadisi wanda Sheikh Albani inganta shi cewa idan mutum zai kwanta bacci ya karanta musabbihat, waɗannan surori guda sabbaha lillahi da suratul hadid, sabbaha lillahi suratul hashari, sabbaha lillahi suratul safi, yusabbihu lillahi suratul juma'a, yusabbihu lillahi suratul taghabun, da sabbih isma rabbikal a'la suratul a'la. Waɗanda ya ce zaka kwanta bacci ka karance su, Allah zai baka ladan ka karanta aya 1000. Haka ya zo a hadisin. Sannan akwai kuma suratul mulk, wanda ya ce mutumin da yake karanta ta za ta tsare shi daga azabar kabari. Aya 30 ce. In za a kwanta bacci ka karanta tabarakal lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir har ƙarshe. Da wasu surori da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa. Kun ga a nan Qur'ani ya zame mana me? Za zame mana wiqaya. Yawan karanta shi yana tsare masifu, yana tsare bala'o'i. Daga ci akwai hadisin Muslim da ya ce ash-shaytanu yafirru min al-baiti allazi tuqra'u fihi suratul baqara. Gidan da ake karatun suratul baqara, shedan yana gudu daga gidan saboda baya so ya ji la yastadi uhal baqara. Masu sihiri ma da suratul baqara ake fatattakar su, ake korarsu. To kaga a nan alqur'ani ya zama karanta shi da yawan saka shi a cikin harkoki na rayuwa zai zama kariya daga bala'o'i da masifu. Sannan na bakwai, ilaji ne. Qur'ani yana zama ilaji, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri cewa sahabbai sun yi tafiya suka sauka a wani gari, irin yadda yafan nan da ake bayarwa ta kwana 3, su ta kwana ɗayan ma ba ba su ba. Sai kunama ta harbi mai garin, suka ce kuna da tawaida tofi? Eh, muna da tofi, amma sai kun biya mu. Suka yi tofi a ruwa, aka bashi ya sha ya warke, ko aka shafa a gurin ya warke. Aka ba su tumaki guda 40, aka ce a raba. Sahabbai suka ce a'a, ba nasi. Wa ya ce ana tofi a ruwa a sha a warke a karɓi kuɗi? Sai an je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware wannan matsalar. In ya ce yayi a ci, in ya ce bai ba a mayar. Aka koro awakin aka zo Madina, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, ya ce wa ma a'lamaka anna haruqa idribu li bisaham. Wa ya sanar da kai ita ruqa ce suratul Fatiha? Ku raba haddani. Kaga wannan sai ya zamo me? Sai ya zamo ilaj, ya zamo magani. Haka Ibnu Kasir ya ruwaito wajen tafsirin wattaba'u ma tatalu shayatin ala mulki Sulaiman cewa ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce idan kana jin an maka sammu ko an maka sihiri ko kuma idan mayu ya kama ka, idan mayu ko masu kambun baka ya kama ka, to akwai surori da ya kawo cewa a karanta su akan ruwa, ko wasu ayoyi a karanta su akan ruwa, a samu kunnen magarya, yauwa ganyen magarya ƙwaya 7 ɗanye a dandaka a zuba a ciki a sha a wanka, kwana 7 za a warke. Sheikh Ibn Baz a cikin Tuhfatul Akhyar ya ce wannan mujarrab, in an ce ina nasi ka ce babu. Kada wani ya ce maka to wai ina aka samu Annabi ya ce a karanta wasu surori a kan ruwa a sa ganyen magarya, ka ce babu. To me amfanin sa ka ce mujarrab? Jarraba. In yayi shikenan, bai ba sai kai wani abu. Me na matsala a ciki? Jarraba ake yi. In ya ci shikenan. Wani na taɓa ba wani wannan fahamin, ya je ya kwana 7 ya ji shiru, sai bugo waya, aka raba kalla abin nan da ka bani bai yi ba. Nace to sai me? Dan bai yi ba to me matsala? Ba sai kai wani abun ba. Dama ba nassi ba ne shi, gwadawa ne. Nace in ka je asibiti magani nawa likita yake baka ka gwada bai bai baka wata kalar. Kawai ka ce wancan bai ba a baka wata kalar, shikenan. Dama ba ce aka yi nassi ne ya ce ai ba, jarrabawa aka yi aka ga yayi, kuma aka duba ga ba wani mahazur a ciki, ba a saba Allah ba wajen yin, saboda ya ce la ba asabin ruqa ma lam yakun shirkan, ba laifi ai ruqa mutuƙar ba shirka za a yi ba. To kuma an gwada an ga yayi, shikenan. Kai ka gwada bai maka ba, sai ka gwada wani kalar, kalas. Kun ga wannan shi wato ilaji ne, magani ne daga ya faru. Shi ilaj abin ya faru a nemi magani, shi kuma wuƙaya kafin ya faru a tare shi. Shine a cikin adda'u wad-dawa, Ibn Qayyim yake cewa in musifa ta taho, shi sa ake so kai ta addu'a, kai ta addu'a ba tare da jiran sai kana da buƙata ba. Akwai waɗanda ba su san Allah ba sai lokacin buƙata. In ka gan shi a gabanka to wata buƙata shi taso, ko aure yake nema za a kasa shi, ko jarabawa ce ta kusa a makaranta, ko kasuwa ce wani kuɗinsa suka makale, da sun fito shikenan ba za ka ƙara ganinsa ba. To ya ce idan kana ta addu'a sai Allah ya tankaɗo maka bala'i. Yace to wannan addu'ar tsakaninta da bala'inka za a samu nau'i uku: ko ƙarfinsu ya zo ɗaya, da bala'in da addu'ar su zama ƙarfinsu ɗaya, ƙwanjinsu ɗaya, sai su ta kokawa, kai kuma kai ta harkokinka. Bala'i yana dannowa, addu'a tana tare shi, su ta kokawa, su ta kokawa, kai kana harkarka. Ice ko kuma ita addu'a taka tafi ƙarfin bala'in sai ta gama da shi, ko kuma shi bala'in ya fi ƙarfin addu'a ka, to sai addu'a ta tare maka shi sai ya ragu, maimakon ya same ka da yawa sai ɗan kaɗan ya same ka. Ji saboda ka addu'a ba a yin asara in an yi ta. To kun ga ashe Ƙur'ani ya zamo wannan. To wannan shine manufofi suka ce guda bakwai na saukar da Alƙur'ani. Suka ce kuma dan a nuna mana mahimmancin Alƙur'anin sai aka biyo mana tsanuka kamar haka. Na farko, a dillata tafan Allah ba kamar Ƙur'ani. Kun ga wanda aka ba mu wanda ya fi girma a cikin maganganun Allah, don maganganun Allah ma wata tafi wata, duk magana Allah ce amma wata kuma kamar ayatul kursi Alƙur'ani magana Allah ce amma ita ce mafi girma kuma a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma kuma. Sannan na biyu sai aka aiko mana Jibrilu. Shi kuma Jibrilu a cikin dukkanin mala'iku ba mai girmansa, fiffikensa ma 600 saboda ya gudu. Na uku sai aka ba manzon Allah, shi kuma a cikin dukkan annabawa da manzanni babu kamarsa. Na huɗu sai aka saukar da shi a harshen Larabci. Shi kuma harshen Larabci dukkan wani yare na duniya ba mai faɗin harshen Larabci. Domin akwai wani bincike da wata jami'a ta yi akan mufradat, wato ɗaiɗaikun kalmomi da kowane yare yake da shi. Wani a samu 2,000, wani 5,000, wani 6,000, wani miliyan 1. Amma shi harshen Larabci sai da aka samo ɗaiɗaikun kalmomi miliyan 9 da 'yan kai. Duk duniya ba yaren da ya kusa da wannan miliyan 9. Sannan a harshen Larabci ne in ka duba littafin da Ibn Qayyim ya rubuta akan soyayya, littafin soyayya Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, Rawdatul dausayin masoya da kuma wajen shan iskar masu shauki. To a muƙaddimar littafin ya ce soyayya tana da suna guda 60 a harshen Larabci, kuma kowace tana da ƙari akan ma'ana farko, ba iri ɗaya ba ne, ma'anoni 60 kowace kuma daban. Sai na ce bari in gwada a Hausa in ga nawa muke da ita. Soyayya, ƙauna, sai me? Bege, uku. Shauƙi, shauƙi Larabci ne. Na'am, sai wace? So da soyayya daban-daban ne, ba masdar ba ne? Masdar ne yayi. Soyayya da so an samu shauƙi Larabci ne, sai me? Tausayi yana cikin soyayya. Almuhim wannan yana nuna mana cewa wato ainihin Larabci faffaɗan yare ne. Zaki sai da aka sama masa suna saboda 50, ana bincike, ana ta bincikowa, haka ya kai 100 ma da yan kai. Kaji 100 da yan kai sunan zaki, shi kadai ƙwaya ɗaya yana da suna daban-daban daban-daban daban har guda 100 da yan kai. To yanzu dan Allah, ai kaga an ba mu yaren da ya fi kowane yare faɗi da wadatuwa da yalwatuwa da isuwa, wanda aka saukar da littafin a ciki. Sannan sai aka sauka wa al'ummar da ita kuma duk al'umma babu kamarta. Al'umman annabi, duk al'umman da Allah ya halitta ko ya aiko, khairun nas qarni, summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, haka za ta tafiya ana raguwa. Sannan kuma sai aka ɗauki wanda ya san Alƙur'anin kuma cin al'umma, shi kuma shi ya fi kowa alheri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, to khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum man ta'allama. Wannan khairiyya din sai ta biyo mai alqur'ani, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Na farko aka ce ceto, Mai Alqur'ani zai shiga ceto. Fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Na biyu aka ce akwai suhuba ma'a safaratil kiramil barara. Na uku aka ce akwai me? Irtifa. Irtifa ko iqra wartaqi kama kunta turattil fid dunya. Kaga wannan irtiqa da Alqur'ani. Sannan kuma ahlullah, ahlul qur'ani hum ahlullah, ahliya kenan, ahlullah wa khassatuhu. Duk wannan Alqur'ani ake samun waɗannan wato darajoji. Kuma ga wasu darajoji guda huɗu: majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul malaikatu wa zakarahumullahu fi man indahu wa man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. So wannan duk Alqur'ani shi yasa wato wanda Allah ya bashi Alqur'ani, ya azurta shi da fahimta Qur'ani, da gane Qur'ani, da iya karanta Qur'ani, da sanin ma'anar Qur'ani, da aiki da Qur'ani, da iya mu'amala da Qur'ani, ya riga ya tsira daga halaka. Sai ce tare da sunna, saboda ita sunna ita ce fassara Qur'ani a aikace. Idan ka shiga rayuwar manzo Allah, to kana aiki da Qur'ani. Kana khuluquhul Qur'an, khuluquhu alquran. Ɗabi'o'in manzo Allah duka Alqur'ani ne. Nana Aisha da yake wadataccen ce a wajen ilimi, tana da wadataccen ilimi, da aka tambaye ta siffanta mana halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace kana khuluquhul Qur'an. Kawai ka karanta Qur'ani, duk abin da ka ji an ce a yi shine shugaban masu yi, duk abin da aka ce a bari shine shugaban masu bari. Da haka rayuwar manzo Allah shine aiki da Alqur'ani, Alqur'ani a aikace, Alqur'ani mai tafiya, Qur'ani mai magana shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba la yatajawazul Qur'an, baya ƙetare Alqur'ani. Duk abin da Qur'ani ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, wannan Qur'anin shi manzo Allah yake bi sallallahu alaihi wasallama, yake fassara Qur'anin da rayuwarsa. Da haka shi yasa malamai suka ga ba abin da zai bace. Wata ni'ima da Allah ya mana shine babu abin da ya bace dangane ga abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu abin da ya ɓace, komai yana nan. Hatta ƙaran goga asuwaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin bakinsa akan harshensa, sai da aka ruwa hakaito mana wannan hikayatu saut din, sai da aka hakaito, ita ma bata bata ba. Kun ga ashe sahabbai sun mana aiki ba kaɗan ba, ba su bari komai ya ɓace mana ba. A cikin gida ga matansa, a waje ga sahabbansa. Da ya shiga sai mata su fara hadda, da ya fito sai sahabbai su fara hadda. Saboda abin da ya sa za ku ga ai ko ina manzo Allah ya shiga sai an bi shi an ga me yayi. Yanzu kai kamar wannan professor yanzu ya shiga ɗaki, sai ka zo da wannan abin naka na Facebook, ka ce akar makalla na zo ɗauki yadda za a kwanta da iyali ne domin a gani jama'a su gaya akara makalla yake kwanciya don a ga ai sunna ta zai kai abin kuma naku har ya ɓaci ya zo nan. Amma saboda in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ban ɗaki ya wanka shi kadai, to mun halaka. Dan muka shiga mu san me za mu ba. Shi kadai ne a duniya aka yadda a shiga a ga yadda ya wanka, domin a nuna wa duniya yadda yake wanka. Yanzu kaga ba sai an ɗauki nawa ko na malam ba, ba a san yadda muke wankan mu ba. Yawa, muna yin sunna a gurin, ba ma sunna ba ruwanku. Amma dai in kana son ka yi ga yadda manzon Allah ya yi. Maimuna ta ce mun yi wanka tare, Hafsa ta ce mun yi wanka tare, Aisha radiyallahu ta ce mun yi wanka tare, Ummu Salama ta ce mun yi wanka tare. Ga inda aka aje butar, ga yadda yake ɗiban ruwan yana zuba, ni ma ina zubawa. Kaga ashe sunna ce ku dinga yin wanka tare da matarka. In ba ka da mata kuma sai kai wankan ka kai kaɗai. Wal yaghtarifa jami'an ko kada kai wanka ka rage, kate wanka ta rage, ku yi tare. Sunna ce ku yi tare. In akwai kuskure sai ta gyara ma, ita ce malamar. In akwai kuskure sai ka gyara mata in kai ne malamin. Amma in ka ce ta je ta yi ta kaɗai, in ba ta yi daidai ba fa, kai kuma ka yi kai kaɗai, ita kuma ta iya islamiyya. In kuka yi tare ko sai kowa ya ci gyaran kowa. In kuma kowa ya iya shi kenan, kowa ya zama shaida akan ɗayan ya iya. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna.
Aka ce wa matan Annabi su gaya wa duniya abin da ake karantawa a ɗakunansu, su gaya wa duniya me manzon Allah ya a cikin ɗakunansu. Ashe su ne wakilai a cikin wannan gidan. Yasa Sheikh Albani yake cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama in ban da su da sunnoni da yawa sun ɓace mana. Amma sai zama daga cikin hikimar tara iyali da yawa shine matan su zama sun gane mana duk wani motsi nasa a cikin gida. Ibn Hajar Asqalani yake cewa manzon Allah yana shiga wajen iyalansa sau uku kullum, kullum ta duniya. Shi yasa lokacin da Profesa ya rubuta sharhin Iziya ya kawo wata mas'ala wanda na tsaya a kanta saboda na san wannan mas'ala tana da mahimmanci musamman ga mutumin da yake da mace fiye da ɗaya. Cewa mu a al'adarmu idan kana da mace fiye da ɗaya to wai ba za ka shiga ɗakin wannan ba. Hamma ana cewa in ka zo za ka tambayi wani abu sai dai ka juya baya ka yi haka da hannunka, miƙo min, miƙo min hullata, miƙo min hullata, wai kan ma ka kalli ɗakin sai a saka ka a wutan ka kalli cikin ɗakin. So sai mutum kaga ko kuma a ce yana tafiya yana cewa a miƙo masa kaza. To sai aka ce sunnar Annabi ba haka ta koyar ba. So uku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganawa da iyalansa dukkansu kullum. Kuma in yayi sallah asuba yakan zauna ya zikiri har sai rana ta fito, sai tashi ya zagaya ya je ya ga yaya suka tashi. Mu ko mu ne ake zuwa a ga yaya muka tashi. Kai da aka baka amana 'ya'yan mutane, wai sai ka kame a falanka, kai ne wa mata za su ce maka mai gida an tashi lafiya. Kai fa aka ba amana, kai za ka je kaga ta tashi lafiya, mu ko sai mu kame. Sai a ce mai gida an tashi lafiya, ce lafiya lau. Sai ya ga dama yake amsawa ma. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa ka zagaya ka jikin tashi lafiya, to Allah ya miki albarka, ba wata matsala ce, ya wuce ya wuce ya wuce. Sannan bayan la'asar sai sake komawa. To wannan komawa na bayan la'asar din shine farfesa ya kawo cewa manzo Allah ya danu sai ya zo dab da ita, ya dunu sai ce min gairi masisin. Sai profesa ya fassara masisin ɗin nan da jima'i, za a yi kiss, za a yi runguma, amma banda saduwa. To sai nake cewa to farfesa anan sai ka ba mu laƙani, ya wannan ba kwananta ba ne, zan shiga ɗakin ta da gani sai ita sai Allah, kuma ta san zan zo, ta fesa turare, ta yi soɓo, ta aje zuma, ta ɗan yi wani ɗan dabge, ta aje nan wata kaza an sa mata daddawa an dabge ta sosai ta dafu, ta caɓa kwalliya, ta sa jambaki, ta san zan zo da yamma, kuma wayan shigo kawai in ɗan taɓa jikinta in ɗan haka kuma in fita. Wannan sunnar Yasa na ce min gairi masisin. Ko satin da wani ya kira ne ya ce min malam ina da wata mata, duk sanda na je mu gaisa sai in tarar ta shirya kawai kawai biyuwa wai in jiya aka tashi ɗin nan da kace sunna ɗin nan, sunna a zagayo a ce aka an tashi lafiya, sai kawai tarar ta caɓa kwalliya, ta sa turare, ta sa jambaki da abin nan, ta zauna. To na shiga daga hira nan kuma sai kaga kuma abubuwa sun wuce kuma hira. Ce to ziya za a yi, nace can ma sai kai haka, bashi ka ɗauka sai ka biya a can. Sannan kuma da daddare zai tara su a ɗakin wacce take da kwana kuma a yi hira tare gaba ɗaya. In an gama kuma sai ya sallame su, kowace sai ta koma inda take. To kun ji sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama game da zama da iyalin. So da wannan lokacin da yake ba su sau uku, a nan ne za su ga me yake yi, a nan ne za su ga ya yake zama. Kuma ko da yaushe in dai manzo Allah yana cikin gida, yana manne da iyalansa, yana manne. Nana Aisha ta ce ko ina jinin al'ada in zai karanta Alkur'ani sai ya ɗora kansa a jikin cinyata yana karatun Alkur'ani. Idan muna jinin al'ada ma shimfiɗan mu ɗaya, sai ce Nafisti kin yi jinin al'ada, je ki sawo kayanki na al'ada ki zo ki sake kwanciya, mu sake kwanciya a cikin bargo guda. To dan Allah mu tafi manzo Allah zai halaka. Kaga wannan fa harkar iyalai ce, wani constitution ne mai zaman kansa a harkar iyalai. In ka zo harkar waje, masoya, makiya, abokai, 'ya'ya, mata, surukai, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda zamu rayu, ko dai bamu sani ba ko ba ma bi. Ko.
Kuma ya ce wanda ya bi wannan ba zai halaka ba. Kuma manzo Allah yana damuwa idan yayi abu wani ya ƙi. Misali wani sahabi su uku sai suka ce wai su je su je ya manzon Allah yake gudanar da rayuwarsa dan su koyi da shi. Da aka zo suka je suka tambayi matan annabi, wani annabi ya shigo gida sallallahu alaihi wasallama ya yake rayuwa? Suka ce yana kaza. Suka ce a wannan dan kaɗan ne. Ka annahum taqallu ina ai wa qad ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Wannan abin da annabi yake ai mu ya mana kaɗan. Shi saboda an masa gafara ne shi yasa bai kwakwaso abubuwa da yawa ba. Sai ɗayan ya ce to kai me zaka kwakwaso? Ɗayan ya ce ni na kwakwaso na daina bacci. Me za ka yi da daddare? Ce sallah. Da an yi isha na fara sallah sai an kira a salatu. Ice kai kuma me ka kwakwaso? Yace ni kuma na kwakwaso azumi, na daina shan ruwa har abada da rana. Ka ji shi abin da ya kwakwaso. Shi kuma ɗayan da ya ga an kwakwashe sallah an kwakwashe azumi, aka ce kai kuma me za ka kwakwaso? Yace ni ko ba zan aure ba. Ba sai na aure za a ce a kasa daki ba, a kawo cefane ba, to ba cefanen, ba ni da mata cefane ba, kullum tare a masallacin ta ibada ba mai bi na cefane, haka ba zan aure ba. Suka yanke wannan shawarar suka kafa waɗannan ɗariƙun guda uku. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, sai sa aka kira su, ya ce ku kuka ce kaza da kaza? Suka ce mu ne. Yace to ana akhshakum lillah, ana akhshakum lillah wa atqakum la, asumu wa uftir wa aqumu wa anamu wa atazawwaju nisa faman ragiba an sunnati falaysa minni. Amma za ku zo ku kwakwaso kan waɗannan abubuwa? So ibadan ma idan ba a yi mata saiti da sunna annabi ba sai ta halaka ka. Yanzu azumi laifi ne kai ta azumi kullum, amma ya saba sunna. Kai ta sallah baka bacci ibada ce. Ka ƙi yin aure don kakkai cefa ne ka sha wahala, nau'i ne na ibada. Amma da yake ba haka manzon Allah ya ba, ya ce musu su sauka daga kan wannan tunanin su bi manzon Allah. Kaga sai ya sauke su. To haka nan Abdullahi bin Amr bin al-As, saboda tsabar ibada, ba irin matasan mu na wannan zamanin ba, amarya aka yi masa galleliya amarya, lafiyayya amarya, kyakkyawa amarya. Babansa Amr bin al-As ya je masa aure, samu amarya. Tunda amarya ta shigo bai daga mayafinta ya ga ya fuskar ta take ba.
Kuma.
Amarya fa akara makalla, wallahi wanda ya aure shi ya san me ake nufi amarya. Amma wai ango ya shigo amarya ta yi haka da ta rufe kanta da mayafi, ya ɗaga ma ya ga wace iri ce, kawai sai ce Allahu akbar, sai sallah. Da asuba ya yi sahur ya ɗau azumi. Amarya sai ta tsaya ta zira masa ido, aka yi ta rayuwa a haka. Sai shi sirikin, shi babansa Amr bin al-As, sai ce kai tunda na wa ɗana aure ban san me ke faruwa, bari in zagaya in ga me yake faruwa a gidan. Sai ya zo ya sallama, sai ya ce wa amarya me ake ciki? Ta ce lam menene ya kashi kanafan menene hadisin lafazin Eh, bai buɗe mana mayafi ba tun da ya zo da na yi hakan nan, bai ce in buɗe in gawa ce ba, haka nake zaune.
Haka ne.
Sai ce ai ba zai yi ba, bari in kai ƙararsa wajen annabi, ibada ta yi yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Mu ana kai ƙarar mu zunubi ya yawa, su kuma ana kai ƙarar su ibada ta yi. Ya je ya ce ya Rasulallah, na wa ɗana aure, kaji kaji kaji. Annabi ya ce kirawo shi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya ce an bani labari kullun sallah kake. Ya ce eh. An bani labari kullun azumi kake yi. Ya ce eh. An bani labari kullun kake karanta Qur'ani. Ya ce eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba haka za a yi ba, wannan Qur'anin naka kai masa saiti, ka dinga karanta shi wata biyu. Sai ce a gaskiya ya mun kaɗan. Ya maka kaɗan? Ya ce to a dawo wata ɗaya. Ya ce ya mun kaɗan. Wai annabi yake rage masa fa, shi kuma yana ƙarawa. Sai da linzami. Ita kanta ibada in ba linzami sai ta halaka ka. Ba ma saɓon ba fa, ibadar kanta in ba a yi mata linzami da sunna ba sai ta halaka mutum. Aka dawo sati biyu, ya ce a shi ma nan ta masa. Aka dawo sati ɗaya, kai ƙarshe dai a kwana uku aka wanye. Kwana uku ma sai da aka ce masa a tsaya dai a haka.
A uku ma ce ya masa kaɗan. Kwana 3 fa ka dinga sauke Ƙur'ani. Ana ja masa birki. Aka ce to an gama da wannan, an dawo kwana 3, ka auce kwana 3 ana sauka Ƙur'ani. Wanda bakwan nan malamai suka ce sahabbai mafi yawansu kwana bakwai bakwai suke sauka. Ko ni na tarar da wani alarma ungoma ana kiransa mai subu'i. Duk Asabar zai fara karatu ya sauke Juma'a. Akwai tambarin subu'in dama suna nan guda bakwai a cikin. Sannan na san mai 60 kullum sai ya sauke Alkur'ani, kullum ta duniya. Wani kuma ya ce ma akwai wani mai 80 ko a Maiduguri, sai ya yi sauka ya ƙara izo 20 kullum. To wallahi wani yake cewa idan dare ya yi a Madina, a lokacin sahabbai ya ce idan dare ya yi a Madina duk sai ka ga an kunna fitulu a gidaje, sai ka ji kamar irin kudan zuma ya taso, haka za ka ji unguwa ta ruɗe ana ta karatu, kwana ake karatu, duk an kunna fitulu an tashi ana karatu, sai ka ji kamar kudan zuma yana yawo bubu, haka za ka ji unguwa ta ruɗe an kwana ana tilawa. Sannan da safe kuma a tafi kasuwa a nema abinci. Ruhbanun bil layl, rukbanun bin nahar. Amma yanzu in daren mu yayi sai ka ji tsit, in ka ga abin da sai dai za mu hau waso ko za mu shiga Facebook, har da wata tsiya wai sai a ce maka wai da daddare kyauta. Lokacin da zaka tashi ka ce astaghfirullah, wai sai a ce maka wai data kyauta, night call free ko free. Mai lokacin da zaka istighfarin abin da kai da rana sai a ce maka kuma free yanzu dan ka cinye daren. To shi yasa mun yi nisa da Qur'ani zukatanmu duk bushewa za su. To sai aka dawo sallah. To sallah fa, ice sallah shi ma ya fara isha sai aka ce kai irin ta Annabi Dawud. Akwai wani tafsiri da na ji wani malami ya yi wa wannan, wato ya komu nisfahu wa sulusahu wa sudusahu, wato tafsirin ya burge ni yadda aka kasa sa'at ɗin dare, yadda za ka yi sallah ka huta, ka sallah ka huta, ka sallah ka huta, sai ka tashi awannin sallar da awannin baccin sun kusan kai ɗaya, yadda baka takurawa gangar jikinka ba ko baka cutar da ruhinka ba. Kamar yadda aka daidaita cewa da rana in ka tashi azumi ka irin na Annabi Dawud, ka yi azumi yau, ranar da ka yi azumi mai ka ƙarfafa ruhinka, ranar da ka ci abinci mai ka ƙarfafa gaggan jikinka, sai ka wayi gari baka cutar da ruhinka ba, baka cutar da gangan jikinka ba. To ita ma haka sallar daren, baka cutar da idonka ba kayi bacci, ko baka cutar da darenka ba kayi sallah. Sai aka samu daidaito tsakanin ai sallah ai azumi, azumi tare da hutu, tsayuwar dare tare da hutu kuma a dare ɗaya. To kun ga wannan shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga saita sahabbai masu ibada. In ka zo da ibada ya ji ta wuce sai ya jawo ka, in tai kaɗan ya tura ka. Yanzu wani sahabi shi kuma da aka zo, shi wancan ana rage masa ƙiyamun laili, shi kuma wancan da ya mafarki ya gaya Annabi, sai Annabi ya ce a ya ce wannan mutumin kirki ne, ina ma yana tsayuwar dare. Abin da ya tauye shi a rayuwarsa baya tsayuwar dare. Ana gaya masa ya ce tun ranar da na ji wannan magana Annabi ya ce abin da ya rage min kaɗai rashin tsayuwar dare, ya ce babu daren da ya wuce ban tsaya shi ba. To shi yasa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce abi sunna ce haɗe da aiki, haɗe da sauƙi, haɗe da tsira, haɗe da hankali, haɗe da hutu, haɗe da dacewa. In ka ga mutum yana dubu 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 to ba sunna ba ne. Saboda ana dubu dubu irin ma'aikata ya za su yi. Shi yasa da wuya ka ga zikiri mai adadi ya wuce 100. Zikirin da na sani ma wani wanda ni na sani mafi tsawo mafi yawa mai adadi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Iya sani na wannan shine zikirin da yafi mai adadi wanda yafi kowanne tsawo. 100 ne kuma yana da ɗan tsawo, so zai cinye maka, zai ci lokaci kuma sai an yi 100. To amma da aka faɗa ka sai aka faɗi abu fa'idodin yin hakan guda 5, wanda kowace fa'ida ita ɗaya za ta sa ka tsaya kai wannan 100. Fa'ida ta farko aka ce za a baka lada guda 100. Lada 100 wasa ne? Za a kankare maka zunubi guda 100. Za a ɗaukaka darajarka kamar guda 100.
Za a nemo bayi kamar guda 10 wanda suka yi kama da zuriyan Annabi Ismaila, a ce kamar ka siye su ka 'yanta su, ladan da za a samu na 'yanta sun shi ma yana cikin akawun ɗinka. Sannan a ranar ba wanda ya kamo ka a wannan sai wanda ya fiye da abin da kai. Saboda wannan ɗarin yana da yawa, shi yasa aka gaya maka fa'idodin da zai sa ka daure ka yi guda 100. Amma mafi yawa za ka ga biyu, ɗaya, ba ma ka samu biyu, ɗaya, uku, hudu, ƙwara ɗaya ne ma hudun shi ma ana ta saɓa kan ingancinsa, bakwai shi ma ana cewa marfu'i ne ko mawqufi, 10, sai 100, sai 33, sai 10, sai 11. Kamar waɗannan azkar na ga Usaimin yana cewa kusan hawa shida aka rawaito su. Waɗannan zikiri da muke na bayan sallah kusan hawa shida aka rawaito. Akwai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Akwai subhanallah 25, walhamdulillah 25, la ilaha illallah 25, Allahu akbar 25. Akwai subhanallah 20, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ayi ƙwara ɗaya cikon wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu qul huwallahu kullu shay'in qadir. Akwai subhanallah 11, walhamdulillah 11, wallahu akbar 11. Akwai subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10. Haka ya kawo su wajen kala shida waɗanda duk an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga shi yasa nace muku wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya riko da Qur'ani da sunna ya tsira. To sai malamai suka ce to ga kuma makulli maɗauri shine kitabu da sunna ala fahmi salafus salih. Wannan shine cibiya akan fahimtar magabata, domin wani zai iya fahimtar Qur'ani ba daidai ba, ya fahimci hadisi ba daidai ba, sai ya halakar da mutane. Qur'anin ya ja amma ya masa fassara ta san rai, ko kuma ayar ya ja ya mata fassara ta san rai. Sai aka ce to fahimtar ma kada ta kauce wa na magabatan farko. Su kuma fahimtar su iri uku ce. Akwai wacce suka yi ijima'i, akwai wacce suka yi saɓani. Wacce suka yi saɓanin ma akwai mai rinjaye, wani ya faɗa wasu sun bi, wani ya faɗa wasu sun yi shiru, wani ya faɗa wasu sun aikata, wani ya faɗa ba a samu wanda ya saba masa ba. Za ka ji malamai suna cewa lam yujad lahu mukhalif. Wani sahabi ne ya faɗa ko ya aikata amma ba a samu wanda ya saba masa ba. Ko wani sahabi ya yi hukunci, sauran sahabbai sun ji ba su saba ba. To ta nan ake rawaito abubuwan da za su kare mana sunna. Da haka kenan sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce garkuwa, ita ce sulke, ita ce kwalkwali. Da haka kowa ya ƙoƙari ya fahimci Alƙur'ani da kyau, ya fahimci sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyau akan fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine kariya a wannan zamani. Allah ya kare mu daga halaka a aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Allah ya bar mu akan tafarkin sunna ƙaulan wa amalan wa atiqadan, zahiran wa batinan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam alheri da wannan nasiha mai tasiri. Allah ya ba mu aiki da ita.